Allah ya ce wala taqatulu anfusakum, kada ku kuskura ku kashe kawunanku. Inna Allaha kana bikum rahima, lalle Allah ya kasance mai tausayi mai jin kai tattare da ku. Shi yasa ya kafa muku ku doka bai yadda ku kashe kawunanku ba. Malamai suka ce mutum ya kashe kansa a musulunci ba a yadda ba. Kashe kanka ta wace hanya? Ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko shine ta hanyar kashe wani. A Islam in ka kashe wani kaman ka kashe kanka ne. Ha? Saboda me? Saboda in ka kashe wani da gangan, kai menene hukuncinka? Hukuncinka kisa. Kenan idan ka kashe wani kai ma ka kashe kanka a musulunci. Shi yasa kashe wani sai aka kira shi karka kashe kanka. Na'am. Tana yiwa ba ma bi za a yi maka kisasi ba a wurin da babu shari'ar ne. To amma duk da haka tana yiwa dangin wanda aka kashe su zo su yi ramuwar gayya a kanka, su yi me? Su kashe ka. Nan ma kashe shi shi ya jawo kashe ka da aka yi. Kenan kai me? Kai ka kashe kanka. Haramun ne zubar da jinin musulmi. Ba musulmi ba, kafiri ma ba yadda haka nan ba gaira ba dalili ka zubar da jinin shi ba. Ba yadda ba. Islam bai yadda ka kashe wani haka nan bai ji ba bai gani ba, kawai ka zo ka auka masa ka kashe shi, ko musulmi ne ko kafiri ne, Islam bai yadda da wannan ba. Islam bai yadda da me ba? Bai yadda da wannan ba. Matasa, ku yi taka tsantsan da zubar da jinin al'umma. Hatsari ne, ko da sunan addini ko da sunan siyasa, kawai ka auka wani bai, ko da sunan kabilanci, wani bai ji ba bai gani ba ka kashe shi, ka jefa kanka cikin bala'in da Allah kaɗai san iyakar shi. In wani ya tura ka, ya tura ka cikin bala'i. Haramun ne ka kashe wani. An gane wannan? Na'am. Kamar yadda ba yadda ka kashe wani ba, haka ba yadda ka kashe kanka ba. Saboda ran ma ba naka ba ne, ran na waye? Na Allah ne, shi ya baka. To ba yadda ka salwantar da ranka haka nan ba. Kashe kanka ta hanya guda biyu. Hanya ta farko, saboda damuwa ko baƙin ciki ko talauci, ka zartar da kashe kanka da kanka. Ko ka samu wuƙa ka huda cikinka, ko ka samu bindiga ka sa a kunnenka ko cikin bakinka ka harba, ko ka rataye kanka, ko ka hau wani dogon gini ka ce ni na fasata, ka wo alkafura, ko ka fada cikin wani ruwa ba tare da ka iya ba, ko ka samu wata guba ka sha wacce ka tabbatar za ta iya kashe ka, ka kashe kanka. Kana kashe kanka za ka yi tazarce zuwa wutar jahannama. Za ka wuce ina? Wutar jahannama. Idan ka kashe kanka da wuka, in an kai ka jahannama za a baka wukar ka rinka huhu da cikinka da ita a gaba a cikin wutar jahannama, kana mai dawwama a ciki. Idan dutse ka hau ka fado, sai a sama maka irin wannan dutsen a wutar jahannama, a ce ita hawa kana fadowa. Idan sammu ka sha ka mutu da sammunka a hannunka a wutar jahannama, za ka rinka kwankwada kuma kana cikin wutar jahannama, kuma a nan za ka dawwama. Kenan musulunci bai daka mai ba, bai daka kashe kanka ba. Kafirai ke da wannan al'adar. Kafiri in talauci ya matsa masa lamba, ya samu takarda da biro ya rubutu, ya ce ne Mr. Okonko, a wannan rana ta 27 ga watan 7 shekara ta 2014, talauci ya mun katutu, ni kuma haka nake, ba zan iya rayuwa da talauci ba. Kwanakin baya na je na sai da koda ta guda ɗaya, na karɓi kuɗin su ma na kashe, da koda ɗaya nake aiki. Yau na zartar zan kashe kaina da kaina dan in huta da wannan rayuwa ta talauci. Ina ganin mutane na kwana a manyan gidaje, suna shiga manyan motoci, ni kuma a ce in zama ɗan kallo, ni ba zan iya ba. In ya gama rubuta sai ce to sauran 'yan tarkace na in na mutu a saida. Akwai kuliyata da nake kiwo, sunanta Mrs. Misisi. To a rinka saya mata nama tana ci har kuɗin su ƙare. In ya gama rubuta wannan takarda sai ya aje, sai ya samu igiya sai ya rataye kansa jikin bishiya, ya ɗaura hannunsa ta baya sai ya sargafa sai ya dirko, igiya ta shaƙe shi, ya ta mutsu mutsu, kuma yanzu yana so ya kwance kansa, ya riga ya makara.
Ba kowa a kusa, ya yi fitsari a wandonsa, ya kashi a wandonsa, sai ya mutu. In an zo sai a ɗauki takarda a karanta, kuma a ga wasiyar da ya sai a aiwatar da ita. Shi kuma ya wuce direct zuwa wutar jahannama. Wannan a ƙasashen kafirai ne aka fi samun wannan. Musulmi mai imani Allah ya haramta masa wannan, ba zai yi wannan ba. An gane wannan? Kashe kanka na biyu shine ta hanyar yin amfani da abin da ka san zai iya cutar da kai, amma ba zai kashe ka rana ɗaya ba, a hankali a hankali ne har zai kai ka kashe ka. Ko yin amfani ta hanyar ganganci, ka zo kana tuka mota, kana direba, ka rinka ganganci da wuce hankali, ka rinka yin tuƙi wanda irin wannan tukin kowa ya gani ya san akwai gangancin da ke iya sa mutum ya rasa rayuwar shi. Irin wayannan abubuwan su ma idan ka kashe kanka ta hanyar su, kana cikin hatsari, saboda kai kai me kai ka kashe kanka, duk da ba ka yi da niyyar kashe kanka ba, amma kana da ilimi, kana da sanin cewa abin da kake yin nan yana iya kashe ka. Shi ma wannan menene? Haramun ne a musulunci. In ka kashe ran musulmi guda ɗaya ba tare da haƙƙi ba, a wajen Allah kaman ka kashe mutanen duniya ne. Allah ya ce wa katabna alaihim abin min ajali
ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Allah madaukin sarki ce min ajali zalika katabna ala bani Isra'il. Katabna ala bani Isra'il. Allah ya ce mun rubuta akan bani Isra'il. Me muka rubuta akan bani Isra'il? Allah ya ce annahu, yadda lamarin yake, man qatala nafsan, wanda ya kashe rai, bi gairi nafsin, ba tare da wata rai ba, aw fasadin fil ardi, ko kuma ya je yana banna a bayan ƙasa, kamar yan fashi da makami da suke banna a bayan ƙasa suna tsorata jama'a. Allah ya ce to faka annama qatalan nasa jami'a, wannan kaman ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya ne, inji Allah. Allah ya ce wa man ahayaha, haka wanda ya rayar da rai guda ɗaya, faka annama ahayan nasa jami'a, shi ma kaman ya rayar da mutanen duniya gaba ɗayan su ne. Allah, mun gode maka da ka ba mu wannan addini mai tsari. Shi yasa Allah ya ce wala taqatulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Sai Allah ya ce mai a gaba?